Shi kariya. Wannan fa a cikin littafi muke faɗa, ba bayanin mu ba ne na bayan fage ko? Yawwa. Malam ya ce wa yuqalu bi fadli, to zai shiga yi mana magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqalu bi fadli khalifati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana faɗar, Ahlus sunnati wal jama'a suna faɗa, suna aiki da falala ta khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Bi ma'ana mun yadda da falalarsa, shine wa yuqalu, mun yadda, mun kudure da falalar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Akwai falala da yawa, babu lokaci. Ka koma sayyidina Abubakar, Muhammad bin Ali Sallabi ya yi littafi sukutun da guda, mujalladi tafkeke, akan wato ainihin sayyidina Abubakar kawai, Abubakar As-Siddiq, komai akwai a ciki. A koma wajen Aliyu Sallabi. Amma lawan ya taɓa tambaya ta yaya ake ana siyan littafai ko? Ina jin yanzu na gaya ma sun yi wajen 10. Mu ci gaba? Yawwa. A radiyallahu an fa huwa afdalul khalqi, shine mafificin halitta baki ɗaya, wa akhyaruhum, kuma mafi alkhairun su, ba'adan nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah. Mafificin halitta nan yana nufin mafificin mutane, wannan al'ummar ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kuma ka haɗo daga al'ummatan tun daga kan Annabi Adamu har ƙarshe, mafifici wanda ya fi kowa falala bayan annaba da manzanni sayyidina Abubakar. Mun gane? Yawwa. To Abubakar As-Siddiq kenan. Muka ce falalar Abubakar tana nan da yawa, har a Ƙur'ani ma tana nan. Faɗin Allah wa sayujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Wannan sayyidina Abubakar ne, illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Ana ganewa? Yawwa. To wannan sayyidina Abubakar din shine haka yake a wajenmu. Wa nusanni ba'dahu bil Faruqi, muna wa nusanni, nusanni a nan muna biyuntawa, muna kawowa a na biyu wa ba'dahu, bayan sayyidina Abubakar, bil Faruqi, da Umarul Faruq. Umarul Faruq shi ma yana da falala mai girma. Daga cikin falalarsa, Annabi ya faɗa ba sau ɗaya ba cewa ɗan aljanna ne. A cikin asharatul mubashsharuna bil janna Abubakar yana ciki, Umar, Sayyidina Umar yana ciki. Sannan ya taɓa faɗa ice na leƙa aljanna, ina duba, ina duba, na ga wani gida malam ya ƙeru, na ga wata kuyanga a farfajiyar gidan. Na ce gidan waye? Aka ce gidan Umar ne. Na ce bari in leƙa in ga me a ciki. Sai na tuna kai Umar akwai kishi. Ice sai na fasa leƙawa. Sai dina Umar ya fashe da kuka, ice yanzu kai zan yi wa kishi ya Rasulallah? To gaga har Annabi ya gano gidansa a ina? A aljanna. Fa Umarul Faruq kenan. Umarul Faruq, wataran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gida, kawai 'yan mata da suke shiga gida Annabi suna nan a gidan, Annabi yana gidan, suna harkar gabansu. Kawai suka ji sallama, waye? Umar ne. Sai gudu ana ɗaukan hijabai ana sawa. Sayyidina Umar ya kalli su ya murmushi, ya kalli Sayyidina Umar ya murmushi. Sayyidina Umar ya ce shin ba za su ya suna zai? Annabi ya ce kaga kwarjininka ya sa su kaga kaza kaza. Umar ya ce yanzu kai ya Rasulullah kana nan ba za su ga kwarjininka ba, saboda kamar yana nuna saboda rashin hankali ni ne ma suke ganin kwarjini na, ba su gana ka kwarjinin ba. To a lokacin ne Annabi ya ce ai ba wata hanya da za ka ɗauka ya kai Umar face sheɗan sai ya kauce. Ina jin an gane. In ka taho sheɗan ya taho, canja hanya yake. Malamai suka ce me yasa to shi Sayyidina Umar suka gudu da suka gan shi, kuma shi Annabi ba su gudan ba? Suka ce saboda Sayyidina Umar ya fi zafi ne, shi ba daga kafa, sun san Annabi da kawaici da tattaku. Su kuma mata kun san halin su, in kun buɗe ƙofa ɗaya za su buɗe muku 10.
Yawwa. Sai su raina ka, su ji tsoron ɗanka, wallahi. Ba ruwansu. Saboda kai sun auna ka, sun ga za ka ɗaga musu ƙafa. To Umar kenan. Wa huwa Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Shine Umar ɗan Khattab. Fa huma wazira Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Su biyun su ne waziran manzan Allah. Da yawa annabi zai ce na je guri kaza ni da Abubakar da Umar, na fito daga kaza ni da Abubakar da Umar, Abubakar da Umar. Wata ran annabi ya ce na yi mafarki mutane suna zuwa da riguna, wannan rigarsa iya kaza, wannan rigarsa iya kaza. Sai ga Umar ya zo da rigarsa tana jan ƙasa bululun bululun bululun. Aka ce me kuma ka fassara mafarkin na ya Rasulullah? Annabi ya ce ilimi, ilimi, ilimin Sayyidina Umar har kwaranya yake. Eh, Allah ya ƙara yadda da Sayyidina Umar. Amin. A wa daji'ahu fi qabrihi, wa daji'ahu su ne abokan kwanciyarsa fi qabrihi, a kabarinsa. Ɗaya daga cikin malamai ce malam da dai bai yi amfani da kalmar daji'ahu ba, saboda daji'ahu kalma ce wadda kuna kwance da mutum a cikin bargo ɗaya. Wanda bai san yaya abin yake ba, in ya karanta wannan sai ya zanci a kabari ɗaya aka binne annabi da Abubakar da Umar. Ina jan an gane. Amma da dai ya ce wa sahibahu inda qabrihi ko wani abu makamancin haka, saboda kabarin sayyidina Abubakar da Umar da a guri ɗaya suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a ɗakin Aisha. Ana maganar ina za a binne annabi, aka tabbatar annabi ya faɗa su annaba da manzanni in suka mutu ba a ɗaukan su a ce za a kai su wani gu a binne su. A inda suka mutu ana ake binne su, wanne ja aka binne annabi a ɗakin Aisha. Da Abubakar ya rasu, zai so ya taho gurin annabi ko ba zai so ba? Sannan kuma ɗakin nawaye? Na yarsa ne, sai aka kawo Abubakar wajen. Lokacin da Abu Lu'lu Atal Majusi ya zo ya farfasa wa Sayyidina Umar ciki da makami yana sallah, yake ta kakarin mutuwa, sai ya tura ya ce a neman alfarma a gurin Aisha, in na mutu a kai ni kusa da abokaina. Aisha ta ce wallahi da kaina na tanadawa, amma tunda Umar ya ce yana so a kawo shi, to wannan ne ya kawo Umar wajen, suka haɗu su uku. Shi yasa har yanzu in ka je Saudiya haka za ka yi wa Annabi sallama, ka matsa ka yi wa Abubakar, ka yi wa Umar. Baƙin cikin 'yan Shi'a. Wa daji'ahu fi qabrihi wa nusallifu, muna kawowa a na uku bizinnuraini, da Zinnuraini Usmanu bin Affan. Waye Zinnurain? Ma'abocin haske guda biyu shine Usmanu bin Affan. Usmanu bin Affan an ce da shi Zinnuraini ne saboda ya auri 'ya'yan annabi guda biyu, mata 'ya'yan annabi guda biyu. Duk duniya ba a taɓa yi ba wani mutum ya auri 'ya'yan annabi guda biyu sai Sayyidina Usman. Ya auri Ruqayya, ta rasu a shekara 2 bayan hijira, lokacin da annabi ya fita yaƙin Badr. Ta rasu, annabi ya ƙara masa Ummu Kulthum. Sayyidina Usman ma yana cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Sannan a gurare daban-daban annabi ya gaya mar dan aljanna ne. Ya kawo dukiya da za a shirya a fita yaƙi, annabi ya ringa juya dukiyar yana cewa ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau. Duk abin da Usman ya ba zai hana shi shiga aljanna ba daga yau, sai ya shiga aljanna wallahi. Amma bai yana cikin wa'anda 'yan Shi'a suke zagi. Kuma har gida aka je khawarijawa suka yi mar yankan rago, 'yan zanga-zanga suka yi mar yankan rago. Suka ce ai azzalimi ne, ai kaza kaza, kuma ƙarya suke, 'yan zanga-zanga suka yanka shi. Shi ma Asiwaju ya kiyaye kansa ya lura. Amin. Thumma bizil fadli, sannan muna biyo baya da ma'abocin falala wa tuƙa da tsoron Allah, Aliyu bin Abi Talib. Aliyu ɗan Abi Talib, sirikin manzan Allah, ɗan baffan manzan Allah, wanda ta tsatsan ‘ya'yansa ne kaɗai tsatsan manzan Allah ya ci gaba da wanzuwa a ban ƙasa.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan ba da tuta gobe ga wani wanda yake son Allah, Allah yake son sa, yake son manzon Allah, manzon Allah yake son sa, sai danka ta ga Aliyu dan Abi Talib. Ana ganewa? Mijin shugabar matan aljanna Fatima radiyallahu anha. Allah radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya. To haka Ahlus sunna suke jurowa: Abubakar, Umar, Uthmanu, sai kuma wa? Aliyu. Thumma albaqina, sannan kuma sauran, min al'asharati allazina aujaba lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aljanna, daga cikin mutum 10 nan da aujaba lahum, ya wato ainihin yi musu bishara, ya bishara a gare su. Waye musu bishara? Rasulullah, manzon Allah. Da me ya musu bishara? Aljanna. Ya musu bishara da aljanna. Wa nukhlisu li kulli rajulin minhum min al mahabbati. Wa nukhlisu, kuma muna tanada, li kulli rajulin, ga kowane ɗaya a cikin, li kulli rajulin minhum, ga kowane ɗaya daga cikinsu, minal mahabbati, na daga soyayya, bi ƙadarin lazi aujaba lahum Rasulullah, da gwargwadon abin da manzan Allah ya wajabta a kansu na soyayya sallallahu alaihi wasallam, minat tafdili, na falala. Me mala yake so ya ce? Kowanne a cikinsu muna son sa gwargwadon falalar da annabi ya bashi. Ya fifita Abubakar fiye da sauran, to mun fi son Abubakar fiye da sauran. Ya biyo baya da Umar, to wanda muke so bayan Abubakar Umar ne. Haka haka. Allah isa mun gane, shine abin da yake nufi. Summa lisa'iri ashabihi, sannan kuma mu biyo baya da sauran sahabban manzon Allah, min ba'dihim, bayan waɗannan mutum 10n, radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya ƙara yadda da su baki ɗayansu. Wato in kuka kalli jerawar da malam ya, sauran littattafan aƙida za ku ga suna jejjera wannan hudun nan kam haka suke jera su, suna biyo baya da al'ashara, bayan su kuma za ka iya ganin wancan ya ɗan saba wancan, wancan ya saba wancan. Sai dai shi sai a Imam Ibn Hazmin, shi da ya zo jerawarsa ba Abubakar da Umar ne na farko ba. Waye na farko? Ice matan manzon Allah. Ga iyayensu, ku ɗebe su ku je ku kai 'ya'ya gaba. Sai dai kawo matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya biyo da sa Abubakar da Umar. Ana tare da ni? To a nan wajen in kuka lura da jerawar da malam ya, bayan ya jero al-khulafa'ur rashidin su guda huɗu ko, sai biyo baya da al-asharatul mubashsharuna bil janna, cikon su shidan kenan wanda mun karanta su da ku a nan wajen. Sannan kuma sai ya ce da sauran sahabbai. To kuma sauran sahabban wa'anda duk ba sa cikin nan, za ka fara da Alu Badr, wanda suka je yaƙin Badr. Ina jin an gane. Sannan bayan su za ka biyo bayan su da ashabu shajara, wanda suka yi bai'atul Ridwan. Allah ya sa an gane. Sannan suka yi saura kuma za ka fara gabatar da almuhajiruna, sahabban da suka yi hijira, akan al'ansar. Muna ganewa? To haka haka Ahlus sunna suke jeranta su. Mu ci gaba. Wa yuqalu bi fadlihim, ana faɗar falalarsu, ana imani da falalarsu. Wa yuzkaruna bi mahasini af'alihim, ana ambatar su, shine wa yuzkaruna, ana ambatar su, bi mahasini af'alihim, da kyawawan ayyukansu. Bi ma'ana ba ma zuwa mu bibici sahabbai, ai ba masumai ba ne ko, suna yin laifi. Ba ma zuwa mu ringa kalato laifinsu, mu zauna muna cewa ai wane yayi kaza, ai shi ma wane yayi kaza. Ba ma, Ahlus sunna ba sa wa sahabbai haka. An gane? Yawwa, shine wa yuzkaruna bi mahasini af'alihim. Wa numsiku, kuma muna kamewa, anil khawdi, daga kutsawa, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya faru a tsakaninsu. Ai bayan kashe Sayyidina Uthman akwai rigingimu da yaƙe-yaƙe da suka faru tsakanin sahabbai ko? To Ahlus sunna ba sa shiga ciki wai su ce suna goyon bayan wane, wane ne azzalimi, wane ne daidai, wane a'a, babu ruwanmu. Yaya mutanen da Allah ya yafe musu, kowanne akwai tambarin ɗan aljanna ne a kansa, kai da kake ta kanka ka je ka shiga rigima? To a'a, to in ka ce wane ne azzalimi, Mu ɗauka ma abin da ka faɗa haka ne, to kuma Allah ya ce ya yafe ma, ɗan aljanna ne. To me amfanin gano zaluncin nasa in ba ya bayi zuwa ga ka raina shi ba, kai kuma raina shi da kai kuma ya kai ka wuta? To me amfanin binciko abin nasa? To Ahlus sunna ba sa yin haka. Fahum khiyaru ahlil ardi, fahum su ɗin sahabban manzon Allah su ne khiyaru ahlil ardi, mafi alkhairin mutanen duniya, ba'da nabiyihim, bayan annabinsu. Irtadahum azza wa jalla li nabiyihi. Irtadahum ana nufin ikhtarahum. Irtadahum ya yarda da su, bi ma'ana ya zaɓe su, azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, li nabiyihi, ga annabinsa. Wannan kuma haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa cewa Allah ya duba zukatan bayi, iga babu wadda ta kai ta annabi tsarki, sai ya zaɓe shi ya turo shi a manzo. Sai ya ƙara duba zukatan bayi, sai ya ga ba wadda ta kai ta sahabbansa tsarki, sai ya zaɓe su su zame masa mataimaka. To shine wannan abin da malam ya faɗa, irtadahum azza wa jalla li nabiyihi wa ja'alahum ansaran lidinihi, ya sanya su kuma mataimaka addininsa, allazina awaw wa nasaru ko eh. Fahum a'immatud dini, su ɗin su ne jagororin addini, wa a'lamul muslimina, wa a'lam su ne ababen koyi na almuslimina, musulmi, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yadda da su, ajma'ina, baki ɗayansu. Muna nan. Wala natruku hudural jumu'a, ba ma barin zuwa sallar juma'a. Ahlus sunnati wal jama'a ba sa barin halattar sallar juma'a. Lokacin yanzu za a gane cewa lokacin corona an yi ɓari. Ba na gaya muku ba, da yawa in kana karatu za ka gane wasu da yawa da suke cewa su Ahlus sunna ne ba Ahlus sunna ba ne. Lokacin corona fa wasu suka riƙa cewa, akwai wanda ma ya ce wai ƙin zuwa juma'a ma wai shine ma sunna. Ai an ji kunya malam. Muka ringa gaya musu fa ƙarya ne fa koronan nan, kuma koronan nan ma fa ba annoba bace ba fa. Ko a Turai ta zama annoba fa, mu fa nan fa ba annoba bace ba fa. Haka ake yin annobar an kasa nuna wadda ta kashe. Annoba da take zuwa da annoba fa, da annobar gaske za ta zo Kano, in ta yi sati 2 za ta iya ƙarar da Kano. Ita ce fa annoba fa, ana rasa suwaye ma za su yi sallah. Amma korona ku ce mata annoba, kuma ku ba ta hukuncin in ma an yi annobar, waye ce in an yi annoba a daina yin sallar juma'a? Suka hana mutane sallar juma'a, muka yi ta rigima da mutane. Sannan bayan sun hana mutane sallar juma'ar, ga su 'yan takalidancin mazhabanci, ba dan 'yan takalidancin mazhabanci ba ne, sai kuma su yi musu fatawa, to ku yi juma'ar a gida, ka sa ja matarka kai mata huɗuba ta tsaya a bayan ka ku yi juma'a. Suka hana mutane juma'a, wallahi tallahi. To ka kalli abin da malam yake cewa, la natruku hudural juma'a, ba ma barin halattar sallar juma'a, wa salatun, kuma ba ma barin yin sallah, ma'a bari hazihil umma, tare da mutumin kirki na wannan al'umma, wa fajiriha, da fajirinta. Ko kuma wa salatun, abin da yake cewa sallah kuma ma'a bari hazihil umma, tare da shugaba na kirki. Bari hazihil umma, mutumin kirkin wannan al'ummar yana magana ne akan shugaba. To ba ma barin yin sallah a jam'i tare da shugaba na kirki na wannan al'umma, wa fajiriha, ko shugaba fajiri na wannan al'umma, ko kuma kai ai wa salatun, ku yi haƙuri, sallah ma'abar hazihil umma, tare da mutumin ki shugaban kirki na wannan al'umma, wa fajiriha, da sallah tare da fajirinta, lazimun, lazim ce, ba a dina. Ka ce waya wannan shugaban azalimi ni na daina bin sa sallah, a'a, sai ka bi shi. An gane? Yanzu ba masu suke ba da sallah ba, to sai dai wanda suka naɗa kuma.
Wanda suka naɗa shi yake wakiltar su. Kuma to naɗawan ma kawai dai darkan ma addini sun watsar, ba sa gurin su. Ma kana, wato ni ca nake shugabannin nan fa ko da sun san matsayin da musulunci ya ba wa shugaba, da su za su yaƙi a dawo aiki da musulunci. Wallahi, wallahi. Yi ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. A musulunci fa, in ba a musulunci ne fa, shari'ar Allah ake yi. Kaga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wani yana zuwa in ya ce zai yi takara yana neman kujerarsa, kawai kama shi za a sare markai. Fito na fito ne da shugaba. Eh, kana jayayya da shi akan kujerarsa. Haka Annabi ya ce, idan lamarin ku, shugabancin ku yana hannun wani mutum guda ɗaya, kuma mubaya'a yana jagoranta ku, wani ya zo zai raba kanku, wai shi ma yana so ya zama shugaba, ice a kama shi a kashe shi, ka'inan man kana, kowaye ko ɗan waye. Kaga da sun san wannan. Malam ya ce, ma kana minal bid'ati bari'an, matuƙar dai ya kuɓuta daga bid'a, ba ɗan bid'a ba ne. Fa in ibtada'a, idan kuwa ya ƙirƙiri bid'a dalalan, wadda take mukaffira, wadda take fitar da mutum daga musulunci, to fala salata khalfahu, to ba za a yi sallah a bayansa ba. To kenan idan bid'ar tasa ba wadda take fitar da mutum daga musulunci bace ba fa, ana bin shi sallah. Yana riƙe carbi, eh, ba komai, za a bi shi sallah. Ko kuma idan ya zo sallar idi sai ya yi huɗuba yake sallah, wanne ne daidai? Sai an yi sallah sai a yi huɗuba, sai ya canja. Wannan ma malamai suna lissafa shi a bid'a, amma tana kafirta mai ita? A'a. To saboda haka shi ma dai za a bi shi sallah. Na ban ji ba. Sakin sadalu, wannan ka nemi wani littafi, ya sunansa, subhanallah, na manta, wani ƙaramin littafi ne, ka nema ka karanta. Ya akwai wanda suke cewa ma sakin hannun ma shine sunna, kai da ka riƙe kai ne dan bid'a. Sai ku daidaita. Wal jihadu ma'a kulli imamin adilin aw ja'ir. Wal jihadu, da jihadi, ma'a kulli imamin, tare da duk wani shugaba, adilin adali, aw ja'irin, ko kuma azzalimi. Dole ne in ya kira a fita jihadi ka fita, azzalimi ne ko adali, dole ne. Wa in dai shugaba ne. Wai ba ku lura ba cewa zaluncin shugaba fa ba shine dalilin wai ba za a yi da'a ba? Dan azzalimi ne kai. Annabi fa, kuna ji ɗazu na karanta mana hadisi, ko ya dake ka, ya cuce ka, ya ma kaza, Allah, annabi ya ce ka ji kai da'a. Me matsalar da za a ƙi da'a? Kafirci, kafirci. Muna ganewa? Yawwa. Wal hajju, da aikin hajji tare da shi, aikin hajji tare da shi. To a nan gurin nake zan wani bayani, wal jihadu ma'a kulli imamin adilin aw ja'irin, dangane da aƙidar Boko Haram ko da yawa idan baka fahimci wani abu ba za su iya ruɗar ɗalibi. A haka suka ruɗi ɗalibai suka ja su ciki. Akwai Ahlus sunna da yawa da aka ja su suka shiga ciki da aka karkashe su. Ana ganewa? To akwai kuma su kuma waɗanda Ahlus sunna ne, su kuma saboda abin da 'yan Boko Haram suka yi, su kuma sai suke kyamar a ma yi magana akan jihadi. Ba sa son. Yanzu da zan zo ran Juma'a kawai yanzu in yi falalar jihadi. Yawwa. To Ahlus sunna suna tsakanin wa'ancan da wa'ancan, ba sa cikin masu kyamar ayoyi da hadisan jihadi, kuma ba sa cikin wa'anda suke irin wancan jihadin. Ahlus sunna sun yadda jihadi abu ne mashru', shar'antacce, kuma yana cikin ayyuka mafiya falala a musulunci, kuma wanda ya mutu a wajen jihadi ya yi shahada, kuma kaza kuma kaza. Saboda haka muna nan har yanzu ba a soke jihadi ba. Jihadi abu ne mashru'. To amma za mu haɗu a masallaci, wani malamin mu ya haɗa mu, mu tara kuɗi mu sai bindiga, Mu fara kai hari? A'a, shi kuma sai a ƙarƙashin imam, shugaba wanda a ƙarƙashin ya kafa daula islamiyya. Ko ba a gane ba? In kuka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi jihadi a Maka, ya kafa daula lokacin, amma a Madina fa ya zo ya kafa daula, ya zama shugaba, ina jagoranci, baitul mali a hannunsa take, komai na shugabanci a hannunsa yake lokacin yayi jihadi. Amma ba ku da shugaba da yake da daula, baitul mali da soja da ɗan sanda da kaza, kawai ku je ku ware, ku naɗa wani wai shine shugaba, bai da baitul mali, bai da kaza, shugaban ƙarya. Ku ce wai za ku ɗibo makamai ku kama kashe mutane, wai jihadi kuke, yanda 'yan Boko Haram suke. To kaga ba ma tare da wannan, ba haka ake ba. Amma ko yau aka kafa daular musulunci a Kano, aka ce Kano daula ce islamiyya, Amiru Kano ya kira mu ice hayya alal jihad, ya raba mu da bindigu, dole mu fito. Ƙwarai kuwa, mu ɗebi magazin. Muna ganewa kuwa? Yawwa, saboda haka kar ka yi can, kar kuma ka yi can. Yawwa, ka nutsu, kar su ruɗa ka. To mu ci gaba. A shi yasa kuka ga a nan wajen malam kun ga cewa wal jihadu ma'a kulli imamin, wal jihadu ma'a kulli imamin. Jihadi yana da sharaɗansa, ba kawai wasu ne suke haɗuwa su taru su ɗau makamai su je su farwa wasu ba. Sannan kuma yana da suwa ma ake yaƙa, ko suwa ake yaƙa a jihadi. To mu ci gaba. Wa qasrus salati, to yanzu fa zai fara mana maganar fiqhu. Wa qasrus salati fil asfari, da ƙassare sallah fil asfari, a halin tafiya. Wannan Ahlus sunna sun yadda da wannan. An yi saɓani kuma, ko wasu sun ce azima ce, wasu sun ce rukhsa ce, wasu sun ce in kana halin tafiya dole ƙasar za ka yi, in kai ka cika sallah baka da sallah. Wasu suka ce a in ka ga dama kai ƙasar, in ka ga dama ka cika sallah. Wal ikhtiyari fihi baina siyami, kaga shi ma a nan kamar yana nuna ma dai a sallah fa kawai ƙasar za ka yi, amma a azumi a halin tafiya sai ce wal ikhtiyari, sannan kuma akwai da zaɓi fihi a halin tafiya ɗin, baina siyami, a cikin ko dai ka yi azumi wal iftari, ko kuma kai ka sha azumi. Kaga a sallah bai faɗa haka, bai ce da zaɓi ba, amma a nan sai ya ce da zaɓi, ko ka yi azumi ko kuma ka sha. To shi ma dai a nan ɗin akwai kuma waɗanda suka ce ba wani azumi da za ka yi, in kai azumi ma bai ba, sai ka rama, ka sha yunwarka kawai. Fil asfari, a halin tafiya, in sha a sama, in ya so ya yi azumi, wa in sha a aftara, in ya so ya yi buɗa baki. Kaga a wajen Imamul Muzani kenan ba za ka iya yin azuminka a halin tafiya ko kuma shi ba Shafi'i ne. Hazihi maqalatun, to yanzu kuma zai mana magana a na a mu ci gaba da karatunmu sai 4 ta yi. Ok, ai ni nan nake kallo ma. Mu je sai 4 ta yi. Har haɗa sallah ake yi, azahar da la'asar, magariba da isha in ana karatu. Na? Yawwa, kowa ƙwarai kuwa. Ya saurari karatu. A malam zai ci gaba da yi mana magana akan wannan risalar. Sai ya ce hazihi maqalatun wa af'alun ijtama'a alaiha al-maduna al-awwaluna min a'immatil huda. Hazihi, wannan hazihi din yana nufin wannan risalar, wannan littafin, maqalatun maganganu ne na tattare muku su, wa af'alun da kuma ayyuka ne na tattare muku su, wa anda ijtama'a alaiha al-maduna, ijtama'a alaiha sun haɗa akanta, babu wanda ya saɓani a cikinta, almaduna waɗanda suka gabata, al'awwaluna mutanen farko, Min a'immatil huda, na jagororin shari'a. In an ce a'immatul huda, jagororin shari'a fa, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, qurunul mufaddala, sannan ka sakko zuwa bayansu, zuwa hakkansa shi Imamul Muzani da yake yin magana, zuwa hakkansu Imamul Bukhari kenan ko. Wa bi tawfiqillahi, kuma da dacen Allah ne, i'tasama biha tabi'una, i'tasama, suka kare kansu daga ɓata, biha, da wannan aƙida ɗin, attabi'una, tabi'ai, ƙudwatan waridan, ƙudwatan, suna masu koyi, waridan, da kuma yadda da abin da suka gada na aƙida daga sahabban manzon Allah. Me yake nufi? Da wato ainihin dacen Allah ne Allah ya datar da tabi'ai, almajiran sahabban manzon Allah, suka aƙidantu da aƙidar sahabban manzon Allah, ba su fanɗare wa hanya ba. Har yanzu bai yana ma ishara zuwa ga ƙaddara. Wa janabu takallufa, suka kaucewa at-takallufa, ɗorawa kai, fi ma kufu, cikin abin da an gama musu aikinsa. Me ɗorawa kai cikin abin da an gama musu aikinsa? Yanzu sai a zo wata mas'ala, gashi fa sahabbai, tabi'ai sun yi mana bayani ga yanda take, amma mu sai mu ɗora kan mu fitina, muna wani kwakule kwakule da sakace sakace da zai kai mu zuwa ga ɓata. To su tabi'ai ba su yi haka ba, sun tsayu ne suka kauce wa takallufi, ɗora wa kansu abin da ba sa buƙata, suka kauce wa wannan fi ma kufu, cikin abin da an riga an gama musu aiki a kai. Kawai abin da ake nema a wajen su su imani, su yi aiki da shi. An gane? Fasuddidu, sai aka kare su, bi aunillahi. Waye ya kare su? Allah ne ya kare su, bi aunillahi, da taimakon Allah. Wa wuffiqu, aka datar da su. Waye ya datar da su? Allah ne ya datar da su zuwa ga abin da yake daidai. Lam yarghabu an ittiba'i, lam yarghabu, ba su yi kwaɗayi ba, an ittiba'i, daga barin yi wa sahabban manzon Allah ɗa'a, fa yuqassiru, ballantana su gaza cikin yi wa annabi da sahabbai ɗa'a ɗin. Ba su kwaɗayin ƙin yi musu ɗa'a ba, ballantana su ƙi yi musu ɗa'a. Sai suka yi wa magabatansu sahabbai ɗa'a, sai suka shirya. Walam yujawizuhu tazayyudan, walam yujawizuhu tazayyudan fayatadu, ba kuma su ƙetare abin da aka bar su a kai ba, ballantana su tazayyudan, ta hanyar yin ƙari, an gane, fa ya'tadu, ballantana su ƙetare iyaka. Fa nahnu billahi wathiquna, mu fa da Allah ne muke dogaro, muke kafuwa. Wa alaihi mutawakkiluna, kuma gare shi ne muke dogaro. Wa ilaihi fittiba'i atharihim ragibuna, kuma ga Allah ne fittiba'i asarihim, cikin bin hanyar magabata, tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, qurunul mufaddalati da a'immatul huda, cikin bin hanyar su da Allah ne muke dogaro. Wa ilaihi fittiba'i atharihim ragibuna, Allah muke kwaɗayi ya taimake mu mu bi hanyar su, kar mu famɗare mu bi hanyar ɓata. To bari mu tsaya nan, muka dawo ba sai mun dawo mun ƙarasa bayan sallah insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum. Muka dawo, ina jin minti 15 ma ya ishe mu.